Ramadan, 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 ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. خير الشهور ya iso sai mu shirya domin ibada ba faɗa ba da ƙarya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku marhabin da warhaka a cikin shirin ku na majalisin watan Ramadan da yake tattauna batutuwa da suka shafi watan Ramadan. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna cikin wasu kwanaki masu albarka, kwanaki 10 na ƙarshe na cikin na watan Ramadan, wanda a cikin wannan kwanaki muke ƙoƙari, muke haba-haba wajen neman wani dare mai muhimmanci, mai daraja a ciki, wanda wannan dare kowa yakan so ya ce, kowa yakan so ya ga cewa ya dace da shi. To wannan dare shin yana da hukunce-hukunce? Shin yana da alamomi? Shin kuma mun san wani lokaci ne wannan dare ake iya samunsa? A wani satin da ya gabata, a ranar Alhamis da ta gabata, ko kuma in ce ranar Lahadi, ranar Asabar da ta wuce, malamai sun tattauna akan wannan dare ɗin, wani lokaci ake samun shi, sannan kuma wani alamomi ne, musamman ma yau dai za mu duba wani alamomi ne ake gane wannan dare. Ina so in yi marhabin da malaman namu a cikin ɗakin magana. Nakan so na yi marhabin da Dr. Muhammad Suleiman Adam. Malam, muna marhabin da kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sannan kuma ina marhabin da Malam Sheikh Shu'aib Abubakar Idris. Malam, muna marhabin da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Sai malam, malamai ce ranar Asabar da ta gabata an tattauna sosai, tattaunawa mai tsawo akan Lailatul Qadri, tun daga me ake nufi da ita, sannan kuma me muhimmancin ta, me darajanta, sannan kuma me yasa ma aka ɓoye ta ɗin. To a wani lokaci zaka ga mutane, saboda irin bayanan da ake samu haka na daren Lailatul Qadr ɗin, sun karkata sun mai da hankali akan wani dare ɗin, wanda wannan daren zaka ga dukkan abun da ake yi an aje shi gaba ɗaya, an zo an mai da hankali saboda mutane suna ganin cewa wannan dare shine daren Lailatul Qadr ɗin. Malam, ka fara bayani, Malam Shu'aib, ka fara bayani akan me yasa ake mai da hankali akan daren 27, wanda ake cewa kusan kamar shine daren Lailatul Qadri. Sai lokaci ya muna halin sa mu samu muka karasa. To ina son malam ka karasa bayanin ka anan, sai mu shiga wani maudu'in gaba.
Tayyib. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu dama muke tattauna waɗannan matsaloli, da fatan Allah ya samu dace a cikin abin da za mu faɗi, abin da kai kuskure kuma ya yafe mana. La shakka, kamar yadda ya gabata cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai sun zo daga gurinsa cewa Lailatul Qadr an nuna masa yaushe ne, amma sai aka ɗauke, kuma ya ce Allah ya sa ɗaukewan alkhairi ne gare ku, saboda haka ya ce ku neme shi a goman ƙarshe na watan Ramadan. Wannan hadisai da yawa sun zo a kai, hadisin Aisha, hadisin Abdullahi bin Umar, hadisin Ubadah ibn Samit, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, hadisin Abdullahi bin Abbas. Wannan duk wanda suka tabbata a Bukhari da Muslim sun tabbatar da cewa annabin Allah ya ce ku neme shi a goman ƙarshe. To a nan akwai sahabai da suka tafi akan cewa daren 27 ne. A wannan sahabai sun gina wannan fahimtansu akan alamomin da annabin Allah ya faɗa, sun ga ya zo a wannan daren, saboda haka suke ganin cewa wannan shine daren da za a nemi Lailatul Qadr. Daga ciki akwai hadisin da ya tabbata Sahihu Muslim, hadisin Zir bin Hubaish, yace na tambayi Ubay ibn Ka'ab, nace masa dan uwanka Abdullahi bin Mas'ud yake cewa wadda ya raya daren shekara guda to zai dace da Lailatul Qadr. Tabbas, yace mutumin da zai raya dararen shekaran gaba ɗaya to zai dace da Lailatul Qadr. Yace da na faɗa wa Ubay ibn Ka'ab wannan, sai yace rahimahullah, Allah ya wa Abdullahi ibn Mas'ud rahama, lalle ya san cewa daren Lailatul Qadr a cikin watan azumi yake, kuma a cikin goman ƙarshe yake a azumin, kuma ya san cewa a 27 ga watan ne, wato a cikin goman ƙarshen ma 27 Ga wato watan Ramadana shine daren Lailatul Qadr.
Daren
Yayi ta rantsuwa, sai Zir bin Hubaysh ya ce ya kake rantsuwa akai? Ya ce saboda alamomin da annabin Allah ya faɗa shi yasa nake rantsuwa. Kaga bai ce annabin Allah ne ya nassa haka ba, ce alamomin da annabin Allah ya faɗa su ne suka tabbata a wannan daren.
Aiwa.
Saboda haka yake cewa daren 27. Haka akwai hadisin da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad. Kafin na Musnad akwai hadisin Muawiya bin Abi Sufyan da ya zo cikin Sunan na Abi Dawud. Shi ma ya tafi cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daren Lailatul Qadr daren 27 ne. Sa'an nan sai hadisin da ya zo a Musnad na Imam Ahmad, hadis Abdullahi bin Abbas, wani dottijo ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa annabin Allah na tsufa, ba zan iya raya waɗannan dararen ba, ka gaya mani wani dare da ake tsammanin la'alla ya ana tsammanin shine daren Lailatul Qadr.
Za a samu Lailatul Qadr.
Yace to idan ka gaza kar ka gaza daren 27. Haka hadisin Abi Huraira, haka hadisin Abi Huraira shi ma ya zo da haka, shi ya zo da riwaya guda biyu, 27 ko 29. Saboda haka waɗannan athar mutane suke tafiya akan cewa ai daren 27 ne daren Lailatul Qadr. To wannan idan muka lura kowa ya cikin sahabin nan ya ruwaito ne abin da shi wato ya ji ko ya yi imani da shi. Amma in muka dubi umarni na gaba ɗaya da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku neme shi goman ƙarshe. Sannan muka dubi aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Aisha take cewa idan goman ƙarshe ya shiga, annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yakan raya daren, yakan wato tsage dansa wajen wato ibada, sa'annan yakan tada iyalansa a wannan goman ƙarshen gaba ɗaya. Kai ya zo a riwayar Imam Muslim cewa yakan yi ƙoƙarin da baya yi a waɗansu kwanakin waɗansu dararen kafin waɗannan darare guda 10 ɗin. Saboda haka kenan kar mutum ya dogara don wa'ancan kamar masu uzuri ne.
Na'am.
Annabin Allah kuma ya gwada musu cewa to kar su gaza kaza saboda tsammani. Kenan a hakan an gina shi akan me? Ba nassi bane. Dalili kuma hadisin da ya zo a Bukhari da Muslim, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, lokacin da suka yi itikafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a farkon watan Ramadan, goman farko da suka kammala, sai Jibril ya ce masa, ya zo ya ce masa, mala'ika Jibril kenan, sai abin da kake nema yana gaba. Sai ya sake yin itikafi goman tsakiyan watan Ramadan. Da suka kammala kowa zai fita, sai Jibril ya zo ya ce masa abin da kake nema yana goman ƙarshe. Sai annabin Allah ya yi huɗu ba, ya ce duk wanda ya itikafi da ni, abin da muke nema mala'ika Jibril ya zo ya ce mani yana goman ƙarshe. Kuma na gani a wata riwaya cewa na ga a wannan daren da aka gwada man shine Lailatul Qadr, na wayi gari an yi ruwa a wayewan garin ranar, na yi sallah, na yi sujada a cikin taɓo da ruwa. Abu Sa'id al-Khudri yake cewa sai aka waye gari ranar 20, daren 21, wato wayewan garin ranar 21 ne wannan abin ya faru. Kaga alaman da annabin Allah ya faɗa ta tabbata a me?
A daren 21.
21. To sai ya zo a riwayan Imamu Muslim, hadisi Abdullahi bin Unais yake cewa annabin Allah ya faɗi alaman irin wannan cewa wayewan garin an yi ruwa kuma ya yi sujada wato a cikin taɓo da ruwa, sai ya zama a daren 23 ne, wanda ya zo a Musnad ne a riwayan Imam Abi Dawud a cikin Sunan. A Abdullahi bin Unais ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni a ƙauye nake zama kuma ni nake limanci a ƙauye, ina son ka gaya mani wani lokacin da zan zo a masallacinka wanda ake tsammanin daren Lailatul Qadr in zo in yi sallah tare da kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ka zo daren 23. So kaga kenan kowane sahabi ya faɗi abin da shi ya yadda da shi. Wanda in muka koma Musnad Imam Ahmad, hadisin Ubada ibn Samit ya zo cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku neme shi a goman ƙarshe a wutiri, 21, 23, 25, 27, 29. Haka ya zo nassi a hadisin Musnad Imam Ahmad. Kaga kenan abin da ya kamata mutum ya yi shine me? Ai lalube ake a cikin duhu. Menene zaka keɓe wannan ranan? Sai dai kawai a ce misali In akwai ninkin ba ninki, ka sake ninkawa. Kamar tun farkon kana yi, kana yi, in ka zo wannan din ka sake ninkawa. To amma mutum ya tsaya ya ce wa mutane misali daren 20, to kenan wancan maganan an ɗauke, babu shi kenan.
A nan su ma karan kan sahabban za ga kowane da wata alama wadda ya gani a cikin daren da ita yake dogaran cewa wannan shine daren Lailatul Qadr.
Wannan shi ne. To wannan shi ne, Faisal.
To malam, kafin mu ci gaba, san ko malam yana da ƙarin taliki a nan ba.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Gaskiya dukkan abubuwan da ya kamata a faɗa, Malam Shu'aibu ya yi bayani, ya kakkawo hujjojinsu. Sai dai idan muka kalli abin da idan malaman fiƙihu, sai muga cewa wato aljam'u aula min tarjih, wato mu haɗa maganganun nan dukansu.
Na'am.
Waɗanda suka ce 21 ne, su kaga suna da hujjojinsu wanda da shi suka dogara. Kuma gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi mafarki ya gan shi yana sallah, hadda tabo a cikin ruwa, kuma aka wayi gari aka samu 21 ne. Ga wancan da ya zo yake tambayan shi, limami ne yana so ya zo ya samu wannan falar, ya ce mishi ya zo 23. Ka gani? Wa'anda kuma suka malalo hadisan da aka yi bayani akan na 27, su ma suna nan, ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma wannan ya nuna mana Abdullahi bin Mas'ud ya mutu akan cewa wato a goman ƙarshe ne, ba a san daren ba. Saboda haka da ake tambaya sai yake cewa a neme shi, duk wanda ya raya kwanakin shekara complete duka, to la shakka ya samu wannan daren. Kaga shi ma ya tafi akan babu wata rana ta musamman wacce za a abin nan. To abin da ke cewa anan, maimakon mutum ya zama ya kasalantar da kanshi, ya ƙwallafa ran shi akan rana kaza ne za a samu, ya sa dukkan ƙoƙarin da zai yi nan gaba ba zai yi su ba, saboda yana harin zai tara ƙarfin shi gaba ɗaya ya kashe ranar 27 ya yi wannan.
A dare guda.
Gara ya haɗa abin, ya ebo su tun daga farko. Ai in haka ne, me yasa ba a warewa a ce ranar 21 kawai shine za mu yi ibada, ranar 23 ma mu yi ibada, ranar 24 mu yi baccin mu, ranar 25 mu yi ibada, ranar 26 mu yi baccin mu?
Ranakun da ake sa tsammani.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce goman ƙarshe gaba ɗaya. Hikimar ita ce baka da faɗuwa sai riba. Idan ka yi a wannan daren kai ibadar, sai bai dace cewa wannan daren daren Lailatul Qadr ba ce, to gaya mun me kai hasara kuma a cikin ibadar da kai?
Babu asara.
Ka kwana kana ibada. Allah ya yabi wanda suka kwana suna ibada, kanu qalilan minal laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun.
Yastaghfirun.
Ko ba haka ba? Wannan yabo ka shiga cikin waɗanda Allah ya yabe su. To balantana kuma idan ka mutukar ka fara daga ranar 20 ga wata zuwa ranar 30 ga wata, duk yanda ake ciki ka wuce, ka ratsa wannan daren. Abin da ake buƙata shine kai ibada, ka yi ijtihadi, ba za ka yi hasaran komai ba. Wataƙila ibadun da za ka yi a kwanaki 10 nan ya ninka dukkan ibadun da za ka yi a shekaran gaba ɗaya. To ba ka yi hasaran komai ba kenan. Saboda haka malaman fiqh suna son a haɗa abubuwan, ka yi aiki da su duka. Kar ka ware wani ka ce za ka yi aiki da shi ka ajiye wani. A'a, in dai za su haɗu to kuma za su haɗu, tunda gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin ya haɗa ɗin, shi ya yi ta yi.
Sai kai ƙoli. Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka ne ai shi walakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Uswatun hasana.
In ma magana ne mafi ƙarfi in za mu ɗauka mu ce to aikin da manzon Allah maɗaukin sarki ya yi, ya yi umarni. Malaman usul suna cewa umarninsa ya fi aikin shi ƙarfi. To ya yi umarnin a neme ta a goman ƙarshe, sa'an nan kuma ya yi aikace, ya zo haddasa wuri ya yi, ya kafa inda yake zama yake, ya kuma kakkaɓe ba ruwan shi da kowa sai ibada da yake yi. To saboda haka mu ma sai mu yi wannan, mun neme ta a goman ƙarshen kuma mun yi ta a aikace, sai zama mu fita daga cikin saɓani.
Na'am. To Allah ya sa mu dace. To malam, wani lokaci za ga musamman ma alamat inda aka yi magana. Sahabban da kamar da malam ya yi bayani cewa wani lokaci sahabbai alamar da suka gani wadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan ta, idan su ganta a cikin wannan darukan na witiri shine za su ce Lailatul Qadr. To wani irin alamu ake gane cewa daren Lailatul Qadr ya wuce?
To gaskiya ne akwai alamomi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a kansu, akwai kuma alamomi da mutane suka ƙirƙiro wa kansu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka sanya. Ƙarshe watakila sai mu kawo misali ɗaya na alamomin da mutane suka ƙirƙiro wa kansu suka sanya, wannan shine alaman daren Lailatul Qadar.
Na'am.
Wannan dare alamarsa ya kasu kashi biyu. Akwai alama na a lokacin da daren yake cikin daren nashi, za a iya lura da irin waɗannan abubuwa. Shi yasa ake so mutum ya zama ko da yaushe ya zama mai tadabburi, mai la'akari, ya zama mai izina, ya zama mai kula da yanayi da yadda lamari suke kasancewa. Akwai kuma alaman da take bayan daren ya riga ya shuɗe, to sai ba ku alaman cewa daren nan na jiya Eh, shi ne fa akwai alaman Lailatul Qadr.
Ya wuce shi.
Daga cikin daren da yake daga cikin alamu na farko din na dare shine akwai haske a wannan daren da Allah maɗaukin sarki zai sa ya sa rana ta faɗi, daren Lailatul Qadr ta fara. To garin zai zama, wato yanayin garin zai zama ya ƙara haske. Kaga 27 ne ga wata.
Na'am.
Asali mun san wata idan ya kai 14, 15 shine ke tsananin haske.
Eh.
In ya kai zuwa 20 da wani abu ya fara disashewa. To amma a wannan ranan sai garin ya zama ya yi haske gaba ɗaya. Shi sa malamai, Malam Ibn Usaimin yake cewa wannan garaɓasar wato mutanen birni ba su cika samunta ba, saboda kullum su a cikin haske suke.
Saboda akwai lantarki da sauransu.
Eh, ga lantarki, ga abubuwa da haka su ba za su, amma wanda suke ƙauye, suke tsananin jeji, suke rayuwa ta al'ada, ta ɗabi'a, to su za su ga wannan. To wannan yana daga cikin alama na wato shi tashin abin ne
Lailatul Qadr.
Lailatul Qadr.
Lailatul Qadar. Abu na biyu daga cikin alamar, duk alama ce ta masu hankali, shine akan samu ɗumanina. Wato mutum shi a karan kanshi zai ji cewa ya samu nutsuwa, zai ji cewa yana shauƙin yin ibada, wato kuma zai ibadar kuma ba zai gaji ba.
Za ka ji natsuwa.
Wannan ranar da mutum ya ji ya samu kanshi ba kasala, yana kuma samun nutsuwa, kuma duk abin da yake yi yana jin daɗi a cikin zuciyar shi, to wannan suka ce alama ce wato ga mumini da yake gane cewa yau daren nan fa daren Lailatul Qadar ne, domin zai ƙara jajircewa ya yi wato ainihin ibada shi.
Na'am.
Alama ta uku.
To malam, ina bari mu ɗan barka kaɗan kaɗan huta kaɗan, mu koma ga Malam Shu'aibu ya ba mu kaɗan, sai mu sake dawo maka.
Ai yana gabar kawai malam.
To
So ya yi taliki akan magana kuma.
Wato ya raba ni dan a samu wa kazalika ja'alnakum.
Tayyib, to shikenan dai almuhim.
Bismillah malam. Daga cikin alamomin daren Lailatul Qadr.
To alhamdulillah, yani malam ya yi bayani wadda ya game wato alamomin, kuma kamar yadda ya faɗa akwai alamomin da suka tabbata da su yake bayani a kansu, kamar wannan hadisi da na kawo da ya tabbata Sahih Muslim, hadisin Zir, wato da kissan Ubay ibn Ka'ab da labarin da Abdullah ibn Mas'ud da yake rantsuwa cewa daren 27 ne, ya ce da aka tambaye shi me yasa, ya ce saboda alaman da annabin Allah ya faɗa cewa, wanda ita ce alaman wayewan gari kamar yadda malam ya faɗa, ba na cikin daren ba, cewa ranar rana za ta fito ba ta da zafi, tana da haske, da ya zo cikin Musnad Imam Ahmad, kai ka ce kaman cikan wata, yani daren wata yadda ya cika.
Eh. Na'am. Eh. Na'am. Assalam.
Saboda haka zai fito la shu'a laha, wato babu wato zafi da yanda wato take kai kawo, kaman a natsi take za ta fito ranan wayewan garin wato shi Lailatul Qadr. Wannan alama ta tabbata. Sauran alamomin da malam ya kawo ya tabbata Musnad Imam Ahmad, hadisin Ubadah ibn Samit, da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa alamomin Lailatul Qadr daga ciki a daren, kamar yadda malam ya faɗa, daren babu wata amma akwai haske, wato babu kome da ya tsare sama, saman zai haske sosai, babu wani abu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Aiwa.
Sa'an nan ba za a yi jifa da tauraro a wannan daren ba har gari ya waye.
To malam, ina muna da wani kallaye, bari mu karɓe sai mu sake dawo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Sani, barka da wuni.
Barka da alhamdulillah. Wa ke magana?
Ya azumi.
Malam Ammani,
Mani.
Mani.
Malam Mani ne ko?
Mani ne, muna lafiya.
To Malam Mani, muna marhabin da kai.
Lafiya, ya azumi?
Alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin, ya Saudiya?
Saudiya alhamdulillah wallahi.
To alhamdulillah.
Gaida man Malam Shaib.
Yana jin ka.
Ana amsawa.
Allah ya karɓe ibadun mu insha Allah.
Amin amin. To bismillah Malam Mani.
Allah ya saka da lala na gon gaida ku ne kawai saboda kwana biyu ba mu yi abin nan ku ba wallahi.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Barakallahu fi.
Allah haɗa mu da Lailatul Qadr insha Allah.
Amin.
Amin ya rabbal alamin. Amin amin.
Insha Allah.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am malam.
Saboda haka daga cikin alamun da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa ranan ba za a yi jifa da wato tauraro da aka saba gani a sauran darare ba, wannan daren ba za a yi wannan jifa ɗin ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sa'annan kamar yadda malam faɗa, akwai nutsuwa a cikin daren gaba ɗaya. Za ga komai a natse yake, kai kanka bai ibadan za ka samu nutsuwa.
Mm.
Na ya zo a cikin wannan hadisi ɗin. Akwai nutsuwa a wannan daren. Sa'annan kuma babu zafi, babu kuma sanyi.
Mm.
Duk ya zo cewa alaman wannan daren ba za a yi tsananin zafi ba, ba za a yi kuma sanyi ba.
Sanyi sanyi ba.
So sa'an nan alama da ta zo cewa rana za ta fito, shaiɗan ba zai fito tare da ita ba. Saboda hadisai sun zo a Bukhari da Muslim cewa rana yakan fito ne baina karnai shaitan.
Na haka lalle karnin shaitan. Mm.
To a wannan wayewan garin Lailatul Qadr rana za ta fito babu shaiɗan tare da ita.
Mm.
Saboda haka wa'annan su ne alamomin da wato annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa su ne alamomin da za a iya gane cewa wannan dare daren Lailatul Qadr ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wallahu ta'ala a'lam.
To malam, bari in sake dawowa, ina ganin wanda suka rage a wajenka. Amma kafin nan bari mu karɓi wani akan layi.
Eh,
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ahlan wa sahlan, wa ke tare da mu?
Hafsadiya.
Malama Sadiya, muna marhabin da ke.
Ina malamai faruwa.
Barka.
Alhamdulillah, suna jinki.
Sani ina da tambayoyi guda.
To bismillah.
Tambaya ta ta farko, akwai wasu addu'o'i da aka yi keɓantattu domin da Lailatul Qadar.
Mhm.
Kuma shi daren Lailatul Qadar in ta zo yana da sa'a ne ko yana da ko kuma yana yan da a rasa shi?
Yana da me?
Yana da sa'a a matashar da giya ne ko kuma amsa ko asha ne
Aiwa, aiwa. Mm.
da tawar shi da tafiyar shi.
Aiwa.
Eh, wannan ita ce tambaya ta.
Sai tambaya ta gaba.
Biyu ne da ma.
Biyu ne ta amsa.
Biyu ne ta haɗa. To mun gode Allah.
A sha ruwa lafiya.
Masha Allah.
To amin amin, Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin kusan dai ta yi tambaya akan gaba za a ce.
Kan gaban bayani.
Bari malam ya ƙarasa sannan mu sake dawowa.
Abin da nake cewa shine alama wanda mutane suka ƙirƙiro wato da kansu.
Eh. Yawwa. Mm.
Za ka samu cewa waɗansu mutane ko wasu ƙabilu ko wasu ƙasashe ko waɗansu jama'a suna cewa idan mutum ya ga daren Lailatul Qadari, ya ga daren Lailatul Qadari, to alamansa shine idan ka zo ka gaya mutane ka ce jiya na ga daren Lailatul Qadari, ya ce idan aka ce ƙarya ne ba ganta ba, saboda a wancan lokacin su sun ɗauka ganin kawai shine ba ibadar da ake a ciki ba.
Mm. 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 Okay. Eh.
In dai kawai ka samu daren shi kenan, wai ka cire rigar da take jikinka ka je ka samu wata bishiya ka saka mata, idan ka saka to wannan bishiyan za ta kwanta ta yi liƙus haka.
Mm.
To saboda haka kaga ka to kuma tun da muke har yau ba mu taɓa ganin wanda ya je hakan ba.
Ka ganta Ba gani ba.
To saboda haka ga wannan wani abu ne na kurafat, wato wanda babu
Akwai ma masu cewa za ga bishiya ta juye ko me dai abubuwa ga su nan.
shine ayi na ce irin wannan ɗin haka ga cewa tun da ake faɗa har yau ba wanda zai zo ya ce maka ya ga irin wannan ɗin.
Eh. Mm. Mm.
Saboda haka alamomi ne na kitabun ra'as mutane suke ƙirƙiro shi da kansu su jingina.
Na'am. Mm.
To irin wannan ne in an tafi an tafi sai kuma a makala shi sai kuma ya zama addini.
Mm.
To wannan shine kawai abin da ke so, a wanda suka tabbata a sunna su ne za a amfani da su, wanda duk ba su tabbata ba ba za a amfani da su ba.
Mm. To Allah ya samu dace. Malama Sadiya tana cewa addu'ar da ake keɓe, a shin akwai addu'o'in da aka keɓe saboda yin addu'a a cikin wannan dare ne?
Eh, an yi bayani wancan karan, amma ba dole ba ne ya zama tana jikin akwatin talabijin ɗinta.
Mm. Mm.
Ai hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anhu wanda take tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan na ga daren Lailatul Qadari kuma idan na samu kaina a daren Lailatul Qadari, me kake bani shawara in yi, me zan yi, ma'ana me zan roki Allah?
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Yace abin da zaki roki Allah shine Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. In mutum ya lura wannan addu'ar zai ga kaman ba wata addu'a ce mai yawa ba, zai ga kaman cewa ba maganan Allah ka bani dukiya, Allah ka bani lafiya, Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani kaza, Allah ai duka afuwa tana cikin wannan.
Mm.
In aka baka lafiya an maka afuwa akan ciwo, in aka baka arziki an maka afuwa akan me, akan talauci, in aka baka kwanciyar hankali an maka afuwa Akan rashin kwanciyar hankali da firgita da shauransu. Ma'ana kalma ce jami'a, kuma an maka afuwa, an gafarta maka zunubanka. Kuma babban abin da kowane musulmi yake fafutuka a duniya shine kar Allah ya kama shi da wani laifi, shine Allah ya yafe mishi ya sa shi a cikin aljanna.
Ƙwarai.
Wannan ita ce mafi addu'ar inda mutum zai takaita a goman nan na ƙarshe gaba ɗaya, dukkan addu'ar da zai yi cewa Allah ya bata ‘ya'ya, Allah ya bata miji na gari mai neman aure, Allah ya bata kaza, ta ƙi faɗan wannan, ta tsaya ta dogara kawai Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni, ya isa mata komai da komai.
Bil afwa fa'fu anna. Ko kuma wanzu an ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.
Wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
To malam, za mu je hutu rabin lokaci sai mu sake dawowa. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kar ku yi nisa, za mu je hutu rabin lokaci sai mun dawo.
Shuhuri ya iso sai mu shirya domin ibada ba faɗa ba da ƙarya, shi ne watan so wanda bai da hamayya domin shi ba.
Ramadan wata mai albarka, wata na neman yardan Allah. To ya kamata mu tashi tsaye, mu dage, kada mu yi sakaci, kada mu yi wasa a wajen aikata ayyuka wanda Allah yake yarda kuma Allah yake so. Kai bawan Allah namiji mai saurare na, da ke baiwar Allah mace mai saurare na, wani mai yekuwa, wani mai kira zai kira a cikin mutane, yake ya kai mai nufin alkhairi, ka fuskanto, ka juyo, ga wata nan na alkhairi, ga wata nan na neman yardan Allah, ga wata nan na aikata aiki na ƙwarai. Aqbil, fuskanto ka aikata alkhairi a cikin wannan wata.
Su yi imani saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da kyauta, kyautan mutumin da baya jin tsoron talauci.
Allah, gaskiya ne.
A'a, in kana so ka ce addini, to sai ka koyi addinin ta hanyar da ake koyan addinin.
Ake koyon addini.
Cewa su yi imani saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da kyauta, kyautan mutumin da baya jin tsoron talauci.
Allah. ‘Yan uwa masu sauraro da kallon mu, kada a manta muna nan cikin wannan shiri na abun koyin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Shuhuri ya iso sai mu shirya domin ibada ba faɗa ba da ƙarya, shi ne watan so wanda bai da hamayya domin shi ba.
To yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci. Ga wanda suka zauna gaban akwatin talabijin su, yanzu muna cikin shirin majalisin watan Ramadan da yake tattauna batutuwa da suka shafi wannan wata mai albarka. Yau muna tattauna maudu'i mai muhimmanci, shine daren Lailatul Qadri. Amma kafin mu ci gaba muna da wani akan layi, bari mu fara da shi sai mu ci gaba da bayani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ahlan wa sahlan.
Malam Magawa.
Ba gajiya, alhamdulillah. Wa ke tare da mu?
Kaduna.
Wa ke tare da mu? Eh, malama, ki rage akwatin talabijin ɗin ki saurare mu ta waya.
Bana da talabijin.
To bis
Hajara ce.
Wa?
Hafsa.
Hafsa.
Hajara.
A to malama Hajara, muna marhabin da ke daga Saudiya?
Oh, Hajara.
A'a, daga Najeriya.
A daga Najeriya, ina Najeriya?
Kaduna.
To Kaduna, muna marhabin da ke Malama Hajara. Bismillah.
To, dama malam ina tambaya ne. Akwai inda muke zuwa yin sallar tahajjud.
Na'am.
To sai ana kamu mu a tura mu duk gaban liman.
Na'am.
Muna sallah, to shine nake so da muna
Tambayar malama tana yi tana yankewa, ba mu ji tambayar da kyau ba sosai.
Kana ji ma?
Malama Hajara.
Na ce muna zuwa ne sallar tahajjud.
Suna sallah gaban liman.
Aiwa, kuna sallah gaban liman a sallar tahajjud. Eh.
Eh.
Na'am.
To sai suna tura mu liman, sai mu can wani mata. Shine nace sallar ma na yi.
Yani sai ana cewa ku koma can wajen mata.
A'a, su mata su tafi gaban liman.
Aiwa. Aiwa, tayyib tayyib.
Can gaban liman.
Tamam, tamam. Insha Allah mun fahimci tambayar ki, zaki ji amsa Malama Hajara daga Kaduna. Barakallahu fik.
To, na gode malam.
Ina ganin malam bari in baka wannan tambayar kai tsaye. Bismillah.
To bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala nabi. Sallah ta tahajjud da mata suke yi yana da kyau kamar yadda aka faɗa. La tamna'u, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tamna'u ima Allah masajidallah. Kar ku hana bayan Allah mata su je masallaci, sai dai idan akwai larura da wasu abubuwan da su jawo da gudun fitina. Na biyu, bagatun sallah a gaban liman ba ma ga mace ba, wato namiji ma bai yi ba. Innama ju'ila al-imamu li utamma bihi, an sanya liman ne dan ayi koyi da shi. Saboda haka ba dama kai koyi da liman kuma kana gaban shi, don baka san me yake yi ba kenan. To wannan kenan. Sa'an nan kuma khairu sufuf rijal shine saful awwal, mafificin saffi na maza, sahu da ake yi na maza shine sahu na farko, wanda yake sharrin sufuf na nisa shine saful awwal. In ana so a sami mafi sharrin sahu na mata shine sahun gaba.
Me yasa ya zama haka?
Bari in karasa. Sai kuma sharrin sufufin rijal shine saful akhir.
Na'am.
Wato sahu na ƙarshe. Ka gani? Khairin sufuf na mata shine sahun ƙarshe. To kaga idan aka ce ana sallah, maza da suke ƙarshe a nan ƙarshe, mata kuma su suna farko, wanda suke farko, sahun farko na wannan wanda suke kallon maza. To wayannan maza na ƙarshe su ne mafi sharrin sahu, a yayin da su mata da suke wannan sahu na farko su ne suke sharrin sahu, domin su ne suke fuskantar maza. To wannan kenan. Amma maza da suke can jikin liman, wanda daga su sai liman, su suke fiyayye. Mata da suke ƙarshe, wanda ba su ne daga su sai sahun maza ba, suna can ƙarshe daga su sai bango, to su kuma su ne suka fi alkhairi. To in aka ce wannan shine, to ya kuma aka kinkimi matan gaba ɗaya kai su gaban liman ma aka sanya su. Malikiya tana da wato wani hukunci mai ban mamaki guda mai kyau, shine saddin zara'i, wato toshe kafa ta fitina. Toshe kafa ta fitina shine duk abin da zai kawo, ko da ya halatta. Malikiya idan suka ga cewa ko ya aka bada kafan zai kawo fitina, sai su toshe. To amma su ne suka ce ya halatta, su kaɗai ne suka ce ya halatta a yi sallah a gaban liman idan masallaci ya cika an rasa inda za a yi, kuma masallacin juma'a suke magana kai a sallar juma'a, cewa in an rasa yadda za a yi, za a iya yi bisa ga larura. To wannan ba wani maganar larura, ba komai. So bai kamata, baya kamata kuma in banda su ba inda aka faɗa duk wanda ya sallah gaban liman kawai bai da sallah ne. To wannan shine batu. Saboda haka balantana kuma a ɗebi mata a kai su kuma gaban liman, to kaga akwai matsala ƙwarai da gaske.
Allah ya samu dace. Malam, kafin mu ci gaba, muna da tambayar ɗayan tambayar Malama Sadiya da Kwasi, take cewa Lailatul Qadr ɗin nan shin an keɓance mata kamar minti 30 za ta zo ta wuce, ko awa 1, awa 2, awa 3? Mun na fahimci tambayar.
Ta daren ne gaba ɗaya. Salamun hiya. Ai hiya bi ma'ana al-laila. Lailatul Qadr daga faduwar rana har fitan alfijir shine daren Lailatul Qadr. Ba wani lokacin da aka ware.
Akwai kamar na Juma'a ne aka ware, aka ce wani lokaci ne ɗan kaɗan a cikin yinin Juma'a.
Na'am.
Amma shi Lailatul Qadr daren ne gaba ɗayansa wannan alkhairin suke cikinsa. So bai da kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, Lailatul Qadr khairun min alf shahr tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr.
Shahar. بإذن ربهم من كل أمر حتى مطلع الفجر.
Wato aminci ne ita wannan daren gaba ɗayanta har fitowar alfajr.
Mm.
To daga babu wani lokaci da aka keɓe. Dama ai saɓanin da ake yi wani dare ne, ba a yi saɓani a cikin daren
Eh. Wani lokaci
Wani lokaci ba,
kuma wani
eh.
wani lokaci ba.
lokaci ba ne.
Eh.
A'a, babu saɓani a wannan kwata-kwata, babu wanda ya kawo saɓani akan wannan.
Ya salam.
Sai dai kawai wato ɗan tambayi da maganganun da muka yi akan wancan saɓani, wato idan ka koma Hafiz Ibn Hajar ya kawo maganganu a kusan 46 akan maganar Lailatul Qadr, tattaunawan malami akan Lailatul Qadr, saboda akwai wanda suka ce ta riga ta shuɗe, babu ita, ta riga.
Mm. Bismillah. Mm. To.
So wato so almuhim babu wani lokaci a cikin, wato daren ne gaba ɗaya in mutum ya dace a ciki insha Allah ta'ala
Masu wannan magana kenan. Eh. Mm. Na'am.
Wato ba
za
To Allah ya sa mu dace da ita.
kaman daren, wato ba kaman saukowa da Allah Maɗaukakin Sarki ke saukowa da aka ware mishi sulusin dare
na thuluth layl al-akhir.
Lokaci.
Na'am, na'am,
na ƙarshe, yankin dare na ƙarshe.
Mm.
na'am.
Akwai wasu lokaci da aka ware, wato wasu lokutan ibada an ware musu lokacin karɓansu na musamman.
Mm.
Amma akwai wannan, ai yana nuna falala ne na wato da jin ƙai da kuma wato fifikon da wannan al'umman take da shi akan kowace al'umma.
Mm. Mm.
Allah ya bata. Shi yasa al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zama ita ce farkon wacce za ta shiga aljanna bayan annabinta sallallahu alaihi wasallam ya shiga.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya salam. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Saboda ita tana an bata lokaci kankani, shekarunta yan kaɗan aka bata.
Mm.
Amma sai aka canja mata da yawan shekaru, ba ba mu shekara 1000 ba, ba ba mu shekara 2000 ba, ba ba mu shekara ɗaruruwa ba.
Mm.
Amma sai aka mana musanyi da wayannan shekarun, sai aka ba mu ayyuka yan kaɗan za ka yi, amma ayyukanka ya fi na wanda ya yi wannan shekaru ɗin.
Ya salam. Sai ga shekarun naka sun yi albarka kenan.
To saboda haka wannan falala ce ta Allah wanda ya kamata mu gode wa Allah a wannan ni'imar da Allah Maɗaukin Sarki ya ba mu.
Mm. To malam, so da yawa za ka ga wani lokaci idan aka ce ga ibadar da za a yi, za ga mutane sun kawo wasu abubuwa da ba su dace ba. Wani lokaci ana jingina su zuwa ga shi addinin ma kwata-kwata gaba ɗaya. Ana nuna ai wannan addini ne idan ka yi shi. To za ga cikin irin wannan daren akwai wasu ibadu da ake ƙirƙirowa ana yin su, za a iya cewa ka yi addu'a dubu kaza ko kuma ka yi sallah raka'a mai raka'a kaza, in ka yi kaza za ka samu kaza. Da irin wannan dai abubuwa za ga ana ta tallata su, ana tuttura su, ana aika wa mutane irin wannan saƙuna. Me malam zai ce akan irin abubuwan da mutane suke cikin wannan abu?
Alhamdulillah. Addinin Allah a bayyane yake. Saboda haka babu wani abin da ya zama ya shiga duhu a ciki. Duk abin da ka sani za mu samu lada a kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu, ya kuma mana gargaɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka yake ce alaikum bi sunnati.
Mm.
Sunnar sannan ita ce za a riƙe. Duk abin da ya zama ya fita wajen sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk mutumin da ya kawo shi, duk hikimar shi, duk basiransa, wato wannan abin ba shi da wani matasi, ba shi da wani makama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan salloli da ake faɗa ƙwarai ana yin su a ko'ina har yanzu kuma ana yin shi. Ana cewa ilimi ya bazu, ilimi bai bazu ko'ina ba, yana nan dai a ɗan birni a wajen waɗansu mutane.
Mm. Mm.
Amma har yanzu akwai limaman da suke wannan ana yi ne tun farkon azumi.
Mm.
Za a yi sallah ta isha, za a karanta 'yan surori 'yan kaɗan, a yi ƙoton kuciya gub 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 a gama.
Mm.
A zo a yi sallar tarawihi, abin zai baka mamaki. Za ka ce inda kai malam magawata aka ajiye aka baka takarda ka ce ka dinga ba da makin na wannan sallar tarawihin da aka yi, wallahi ba za ka ba da makin da zai wuce 10 a cikin 100 ba.
Mm.
Saboda me? Saboda sallar wato ba a yin ta da nutsuwa, ba a yin ta komai. Saboda tsananin sauƙi mutane suna neman irin waɗannan limaman. Limami ɗaya zai je jagorancin sallah wuri guda 5 ko 6. Saboda me? Saboda wai duk limamin da ya yi wannan jagorancin shi ake ba zakatul fitr.
Mm.
Kaga jagorancin ma tukun ba dan Allah ba ne.
Saboda eh.
Lokacin ba da zakka za a kai mishi.
Mm.
Saboda haka zai zo ya karanta maka summa nazar, Allahu akbar. Ya miƙe mudahammatan, Allahu akbar. Da summa nazar da mudahammatan su zai dinga karanta. Kaga wannan wasa ne da ibada.
Kuma wajen ruku'i da sujada ba wata addu'a.
Ai babu maganar ruku'u kafin ka sunkuya shi ya miƙe.
Mm. Ya taso.
Ba kuma ya miƙe ya sama zai sa goshin shi. Goshin ba kaiwa ƙasa zai miƙe ya sake komawa. Abin dai Wato kai ka ce ana wa Allah izgilanci.
Astaghfirullah.
To kaga wannan yana ciki. To a lokacin ana idarwa kuma sai a jiyo kuma da nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma wato kowace irin girmamawa. To jama'a, yau ga addu'o'in da muke da su, ko addu'o'i ko kuma salloli. Yau za a yi sallah ne raka'a 10. Abun mamaki, raka'a 10 nan za ka karanta ƙul huwallahu so 500, za ka karanta kaza so kaza. Kaga a raka'a farko ka karanta ƙul huwallahu so 500, kaga ba ƙaramin alheri ba ne. Karanta ƙul huwallahu kawai alkhairi ne, kuma har ya kai 500. Ka karanta so uku ma, ka kana da ka karanta kaman Qur'ani ne gaba ɗaya, 500.
Sulusul Qur'an.
Amma waye ce ayi wannan? Matsalar kenan. Waye ba da umarnin ayi wannan? Manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Allah ne ya ce ayi koko manzansa? Babu. To ba karanta su 500 ba, in karanta su 5,000 wallahi lada fitika mutum bai da shi.
Saboda wannan ba ta yi ba.
Saboda ya zama bid'a, ba Allah ne. Sannan mugun abun ma da zai faru bayan an gama sai ya ce to duk mutumin da ya wannan yana da ladan annabuwa ne. Wato za a kawo maka ladan annabuwa ne, ladan annabuwa ne. Ana kawo maka annabawa ɗai ɗai ɗai. In aka tashi a maka mai kacokan ɗin, in aka zo kamar na daren Lailatul Qadr, sai a ce to wanda yayi kaza yayi kaza yayi kaza ɗin nan to yana da ladan ulul azm minar rusul.
Eh.
Ulul azm minar rusul, annaba biyar fa.
Ba ma sahabbai ba.
A'a, ulul azm ba ma a cikin annaba ma ba ma shauran wa'annan su manya manyan, annabi Nuhu alaihi salatu, annabi Ibrahim, annabi Isa, annabi Musa da cikamakin su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za a baka ladan su.
Mm. Kuma biyar ɗin. Mm. Mm. Annabi Isa. Mm. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
To me ya rage? Su sun yi aikin banza kenan da suka zo.
Rika shi.
Duk wahalar da annabi Ibrahim ya sha tun yana ƙarami, babansa yake gara shi akan sai ya yi shirka da Allah ya ki, har ya zo ya haɗu aka kama shi aka ɗaure shi aka jefa shi a cikin wuta.
Mm. Na'am.
Wannan duka bai, amma kai zaka zo a dare ɗaya ka samu nashi. Wannan ba ƙaramin illa ba ce.
To malam, muna da wani akan layi kafin mu sake dawowa. Assalamu alaikum. To layin nasu ya yanke. Na'am malam.
A takaicen takaitawa, wannan yana daga cikin ɗaya daga cikin wato bidi'o'i na ta'addancin addu'o'i da ake yi da kuma kawo wasu ibada don shaiɗan ya kauda hankalin mutane daga ainihin abin da za ka yi ka samu wannan lada.
Mm. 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 Mm.
Ai mun faɗi abubuwan da za a yi.
Na'am.
Malam Sha'ibu ya kawo mana hadisai da su yawa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake yi kenan, da kuma yadda sahabbai su ma suke yi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Karatun Alƙur'ani, azkar, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sallan cikin dare ita kanta dama Qur'ani kake karanta, ga addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar wanda ya ce shi ita kaɗai ce za ka yi, ya ce za ka yi a dunkule.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Dunƙulalliya. Mm.
Wannan kuma yake gaya matar da ya fi kowa so a duniya yake gayawa, kaga zai gaya mata abin da ya fi komai wato lada.
Ƙwarai. Amfani da.
In garaɓasan nema to fa ba zai faɗi fiye da wannan ba, tunda gashi ita ya gayawa.
Mm. Salam.
To mutum ya taƙaita a wannan abubuwan. Gashi nan na filfili masu ɗimbin yawa ko kuma abubuwa masu ɗimbin yawa da mutum zai yi a cikin ibada bai iya yin su ba, to ya zo ya kawo wasu shirme da hayaniya, ya zo ya ɓata dukkan ibadun da ya yi.
Mm. To Allah ya samu dace. Malam, a nan wani lokaci idan aka zo ana tahajjud ɗin nan, musamman ma daren da ake ganin cewa shine daren Lailatul Qadr, za ga idan liman bai ja doguwar addu'a yayi addu'a sosai irin kamar minti 30 zuwa awa ɗaya ba, sai aga kamar ba a dace ma da daren ba. Amma kafin kai ta'aliki a wannan, bari zan karɓi wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam. Da Allah akramaka Allah, tambaya ce gani.
Ahlan wa sahlan. Wa ke tare da mu?
Tambaya ce nake da neman shawara malam.
Wa ke tare da mu?
Nafisatu Ahmad.
Na'am.
Nafisatu Ahmad daga Maradi.
To Malama Nafisa daga Maraɗi, muna marhabin da ke. Bismillah.
Malam, da Allah tambaya ce nake da neman shawara, Allah taimaka mini.
Amin amin. Faddal.
Malam, wallahi wani irin bahagon miji ne gare ni, ni dai ina neman shawara.
Bismillah.
Wallahi malam.
Malama Malama Nafisa, Malama Nafisa, muna baki shawara ki bar lambarki a control ko kuma ki sa kira sai ki magana da 'yan control, ki ba da lambarki daga baya sai ki kira a baki lambar ɗaya daga cikin malamai, sai ki kira su ki yi jawabin ki, insha Allah za ki samu shawara daga gare su.
Ce ta karɓi waya, ta karɓi. Yawa.
Na'am malam.
Tayyib. To alhamdulillah wato
Amma dai har yanzu ina ganin bari mu gani, ban san ko ita ce ta sake dawowa ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke tare da mu?
Eh, wannan Asma'u daga Makka.
Asma'u.
Eh, kuma Kuna lafiya?
Lafiya lau Malama Asma, an gode Allah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, ina da 'yan tambayoyi.
To bismillah Malama Asma.
Aiwa, tambaya ta ɗaya, kamar aka ce wannan sunna sa sabon kaya da iri sunna ne.
Na'am.
To shin mutum in ya haɗa kamar ya sa wani abu sabo wani abu tsoho, yani ya cika sunna ko kuma azumi ka sa wanka ya zama sabo?
Na'am.
Shine tambaya ta ta ɗaya.
To za ki ji bayani. Na'am.
Yawwa, sai tambaya ta ta biyu. Wannan mutum ne ya sallah, kai sallah, to da ka salamce kuma sai ka ga wannan inda kai sallah ɗin nan da kansu da shi kaga kashin bera, to ya sallah take, sai ka sake ta ko kuma ka?
To za ki ji bayani insha Allah.
Yau sai tambaya ta ƙarshe.
Bismillah.
A wannan kamar an ce ba bin sallah kamar a telefon ko rediyo, to kuma kamar haka addu'a fa in aka ka addu'a mutum zai iya bi?
Afwan, ki sake maimaita wannan tambayar taki.
Yawwa, kamar addu'a haka a telefizon aka kawo addu'a, kamar an ce ba za a iya bin sallah ba a telefizon ko rediyo.
Aiwa.
To addu'a in aka kamar harami haka ana addu'a tarawih haka ko ta tahajjud, aka iya bi addu'a?
Aiwa, za ka iya bin addu'a ta hanyar TV ko tele ko abun nan rediyo ko?
Yawwa, eh, shine tambaya ta ta uku.
To mun gode. Allah ya saka da alkhairi, za ki ji ansa da iznin Allah, barakallahu fik. Tayyib, ina gan bari mu ansa tambayar nan. To muna da wani kuma. Assalamu alaikum. To ina ganin babu layi, muna da dai sauran minti 3 kacokal wanda suka rage muna. Bari mu ansa wannan a gurguje sai mu dawo akan ita waccan tambaya. Take cewa sabon kaya malam, in ka hada da sabo da tsoho ka cika suna?
Ai wannan an faɗa ne saboda cika cikan farin ciki, ba wai wajibi ba ne. Saboda haka idan mutum yana da iko to sai ya saka, in bai da iko ma hatta sabon sai wanke tsohon shi ya goge ya saka. Ana son dai mutum ya fita da tsafta. So babu wani maganan cewa ko a sa sabo dole ko kuma tsoho, ba dole ba ne. Yau wannan ana so, ana buƙata ne, idan bai samu ba shikenan, wallahu a'lam.
To malam, take cewa ta yi sallah sai ta ga ai wurin akwai ko kashin bera ne, take cewa za ta maimaita sallan ko shi
Ba komi, sallah ta yi.
Na'am. To Allah ya samu dace.
Ma'ana kashin bera baya daga cikin abin da yake ɓata sallah.
To malama Asma'u, kin ji ba kashin bera baya daga cikin abin da ke ɓata sallah. Sai take ce addu'a ko abun nan addu'a a TV ko a rediyo za ka bi?
Da yake mun yi magana akan wanda ya yi tambaya akan zai iya bin sallah tarawih a talabijin, muka ce a'a.
Sallah.
Addu'a a TV ko a rediyo ai yana da kyau, ai addu'a ce, ita ba sallah ba ce. Saboda haka mutum zai bi ya koya, ya kwaikwaya. Wasu daga yawa daga cikin matan sahabbai sun haddace addu'o'i, kai hatta Qur'ani, suratul Qaf, wata baiwar Allah daga cikin matan sahabbai ta ce ta haddace ne a bakin manzon Allah sallama da yake yawan huɗuba da ita, yake yawan karanta. Saboda haka wannan babu laifi mutum ya karanta in ana yi ya dinga bi don ya iya, babu komai.
Na'am. To Allah ya sa mu dace. Ina ganin nan dai kusan za mu dasa aya a nan saboda yanayin lokaci. Ba za mu iya buɗe wani maudu'i ba saboda da zai iya ɗaukan lokaci, kar kuma mu ci lokacin wa'ansu. Sai dai kuma ranar Alhamis idan Allah ya sake dawo mu insha Allah sai mu ƙara samu ɗan duba wasu maudu'an da muke da su da izinin Allah.
Allah kai mu.
'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a nan lokaci yayi mun halinsa, sai kuma ranar Alhamis inda za mu sake dawo muku da izinin Allah. Sannan kuma kar ku manta, yau Litinin za ku kasance tare da Dr. Muhammad Suleiman Adam a cikin filinsa na fatawa, wanda zai zo muku da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 11 agogon Makkatul Mukarrama, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Daga nan muke cewa kasance lafiya, ku sha ruwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
رمضان، رمضان.